To akwai YouTube kuma shi ga wanda zai searching, akwai Asadul Islam TV, sannan akwai Al-Islam TV. Duk wanda ka yi za ka ga karatuttukan malam. In ka yi subscribe kuma za su riƙa sanar da kai duk sanda aka ɗora sabo. Akwai Telegraph shi ma, Rashid bin Alkasim Group ko, shi ma in kai searching za ka samu. Sannan akwai kuma Zauren Asadul Islam, shi ma in kai searching za ka samu. Sai WhatsApp, shi ma Zauren Asadul Islam shi ne link ɗin. Kana shiga za ka samu group, ka yi joining shi kenan, duk suka aka tura zai zo maka. Wannan dai shine links kusan guda biyar ko shida da za a iya bibiyan karatuttuka da shi malam yake gabatarwa a gurare daban-daban. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Jama'a, la'akari da lokaci, yawwa, sai namu na cikin gida. Ehe, shi ma yanzu haka yana nan live. Hamza Sunna.
Sautu Sunna Media Suleja.
Sautu Sunna Media Suleja. Instagram shi ma haka. Duk wanda ya searching ya yi follow zai ci gaba da samu duk sanda ake live, ko kuma daga baya zai iya bibiya don ya saurara. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Buto. Na'am. Mai tambaya na farko malam cewa yake yi a ba wannan ne na farko ba. Ok, cewa yake yi Alƙur'ani ya yi mana bayani cewa ba a halicci mutum da aljan domin wasa ba. To, shi wannan wasan da 'yan wasan fim suke yi ya yake? Sai dai ƙila tambayar da farko-farkon karatun ƙila aka yi ta, amma kamar wani ɓangare na ansan an riga an ansa shi a cikin karatu. So wannan dai shine tambayansa na farko.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah da ya ce wa ba khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ba khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Zalika zannu allazina kafaru. Allah bai halicci sabai da kasai ba dan wasa, sannan bai halicce ku ba sai dan ku bauta masa. Shi wasa ba wai an hana shi ba ne mutla'a, wato ainihin kada an baki ɗaya. Wasanni akwai wa'inda aka hana, akwai wa'inda ba a hana ba. An fahimta? Kamar yadda akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasanni tsakanin mutum da ahalinsa, wannan ba a hana ba, da wasa da doki da kuma wasan mashi, an fahimta? Da abubuwa da makamantan wannan. Da kuma shi abin da na fahimta, shi fim ba wasa ba ne kadai, akwai ilmantarwa, in ma sharran aw khairan. Ma'ana ilmantarwa ne abin da na fahimce shi, shi wannan ilmantarwan ko dai sharri kowa ko alheri. To tsakani ga Allah, abin da ya shafi fina-finai wanda su ne ake kira 'yan wasan Hausa, an fahimta, ya zama wani wasila ce ta isar da manufofi da yawa. Da a ce misali sun ɗora shi akan manufa ta al'adarmu ta Hausa da kuma addininmu, na tabbata da duk wa'innan taɓarɓarewar rayuwar da ya ragu da abubuwa na. To sai muka ga ilmantarwar da suke magana a kai cewa suna ilmantarwa ne, sai muka ga abin da ya fi haifar mana shine yara suna yawan shaye-shaye da yawan bijire ma iyayensu, da yawan mata da yawa sun daina zaman gidan mazajensu, mata da yawa sun kama harkan zina. To shine result ɗin da yake ba mu. To kuma a ka'idar musulunci duk abin da ya zamanto cutarwansa ya fi amfaninsa yawa haramun ne. An fahimta? To kaga akan karan kanka idan ka je kai nazari zaka duba ga shin cutarwan wasan Hausa da kuma amfani da yake kawowa, amma yana kawowa, wanda ya fi yawa? Kaga cutarwansa. Saboda duk yawanci wanda suke harkan, ba zan ce duka ba, amma galibi daga 'yan lesbiya, mata masu bin mata 'yan uwansu, sai 'yan luwaɗi, sai 'yan mazinata. An fahimta? Wanda harkan kowa da ya ga sani, wani lokaci ma kafin mace ta shiga cikin fim ma sai an ɗan lalata da ita haka dai da abubuwa da makamantan wannan, kowa ya riga ya sani. Wata ma sai ta bijire ma iyayenta take wato ainihin shiga harkan. Kowa ya riga ya san wannan abu ne wanda yake innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Kowa ya riga ya sani akan abin da ya shafi wannan harka ta wato ainihin wasan Hausa. Ta amma idan kuka duba a da suna ɗan yin abubuwa ta al'ada da abubuwa dai ta mai ɗan ma'ana, amma yanzu da aka shigo da yake akwai manufa ta Yahudu. Akwai manufa ta Yahudu a cikin, ba ku san wannan ba ku sani. Musamman abin da ya shafi Arewa 24, akwai manufa ta Yahudu. Kuma ka je ka duba ka gani, da yake harkan ba harka ce mai kyau ba, galibi ba sa kyakkyawan ƙarshe. Eh, gaskiya ba sa kyakkyawan ƙarshe. Galibi musibu a ƙarshen rayuwansu yakan zo musu da yawa. Eh, wannan magana ne wanda kowa ya riga ya shaida. Eh, saboda ba alheri suke yadawa ba. Saboda haka daga cikin yaudara ba da suke yi shi ne idan sun ga ana nema a lalata musu harkan ko sun ga an ɗan wasu ya sun ɗan tasa su da suka, to kawai sai wata ta fito ta ɗauki nauyin marayu guda 100. Shikenan sai ta rufe muku hanya baki a ce a masha Allah wacce ta ɗauki nauyin marayu 100, ai haka ake so, saboda ku manta da sharrin da take yadawa. Wani sai ya fito ya ce ya gina masallaci a kaza kaza kaza. Na faɗa wayannan abubuwa ne wanda ku sani ga suna a bayyane, yaudara ce kawai malam. Yanzu kwanan nan su yi wani fim shi ma yaudara ce da nuna soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba shakka son Annabi wajibi ne, kuma nuna masa soyayya wajibi ne, amma da ba din akwai wata manufa ba, amma mai kyau ne fim din. Amma suna da wata manufa da suke so su ja ra'ayin mutane a kanta. Da haka ba mu ce duka lalatattu ba ne, amma lalle lalatattun sun fi yawa. Allah ta'ala muke roƙo ya kare mu da zuriyar mu baki ɗaya. Eh, da yawa an koyo mugun ɗabi'a da mugun hali, dan barnan da ƴan wasa wasu suka mana yana da yawa a ƙasar nan. Eh, kuma abin da yasa gwamnati ba za ta iya hana ba, saboda yana daga cikin kadarorin da suke da shi a ƙasar nan ƴan wasa Hausan. In sun tashi campaign da siyasa, su ma ƴan wasan Hausan na taimaka musu, har ma sun fi malamai ma kima a idon su. Wannan yana daga ciki. Allah ya shiryar da mu. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan kuma bai cikin topic amma yana da muhimmanci. Shi yana son a masa ƙarin bayani game da abin da ya shafi kasuwanci na POS, don ya ce ya ji wasu sun halatta, ya ji wasu sun haramta.
To, kasuwanci na POS ni a wane ni ba ni ƙaramin malami a nan, ƙaramin ɗalibi ba da fatawa. To, kwanaki dai da na ji ana ta rigingimu. Dan a yadda wasu suke ɗaukan mu gaskiya ni fa ban kai ba. Dan wasu suna min ɗaukan ni babban malami ne, wallahi ni babban malami ne. Ƙarami ne daga cikin ƙananan ɗalibai. An fahimta? To shi yasa wasu wani matsala ta faru sai a ce to bari a ji mai Asadul Islam zai faɗa. To me zan faɗa bayan manyan malamai masu digiri digirgir sun yi magana kuma sannan zo in ce wani abu. To ina ga babban abin da na fahimta dangane da wannan shi POS wanda suka ce haramun ne suna fassara shi ne a bisa canjin kuɗi da kuɗi ne. An fahimta? Suna fassara shi akan canjin kuɗi da kuɗi, kuma canjin kuɗi da kuɗi a ƙa'ida kada an ittifaƙan haramun ne, riba ne. Su kuma wanda suka halatta suna ɗaukan shi a bisa ba canjin kuɗi da kuɗi ba ne, tunda ba zuwa zan zo in ce canza min kuɗi ba. An fahimta? A'a, wani hakkina ne da ke nesa ka kawo min shiwa kusa. To kai kuma da ka kawo min kusa, menene tukuicin shi, tukuici na? Tukuicin da zan baka ka kawo min shi kusa. Sannan da na je na kawo maka kusa, menene tukuicin da zaka bani? To wannan tukuicin shine wanda su malamai wanda suka ba da halaccinsa suka ce wannan shine dalili da yake nuna cewa ba wai haramun ba ne, abu ne wanda ya shafi wahala. An fahimta? Wahala ce, struggling ne da mutum zai ya je wahala da dukiyarsa ya zo ya kawo shago ƙofar gidan ku, a yayin da sai ka hau mashin kai nisa ka je banki nan ma ka za kana bin layi. An fahimta? To amma nan gashi a ƙofar gidanku zaka zo ka cire kuɗinka ka bashi ladan da zaka bashi na wato wahalan da ya maka. To ni abin da na fahimta ba haramun ba ne bisa wannan dalilan. Ina fata an gane. Wanda suka ce haramun ne su ma suna da dalilansu, Allah ya ba su ladan ijtihadi da suka yi. An fahimta? Wannan shine abin da na fahimta dangane da abin da ya shafi POS. Da haka ni ana ɗaukan shi a matsayin halal ne bisa wayannan dalilai da na dogara da su. Allah ta'ala ka shirye da mu. Wallahu ta'ala alam.
Malam, tambaya ta gaba yana neman ƙarin bayani akan hadisin da yake maganar la'ana Allahu man la'ana walidayhi.
Mala ya ce ana tambaya kan ƙarin bayani kan hadisin da ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allah ya tsine ba wanda ya tsine mai iyayensa. Shine muka yi bayani kan cewa tsine mai iyaye dan la'ana Allahu man la'ana walidayhi, ma'ana Allah ya tsine mai zagin iyayensa, shine mutum ya zagi, shine an tambayi manzo Allah, mutum ya zagi iyayen wasu, dan ba wanda ya san darajar iyayensa, wato ba wanda ya san darajar iyayen wasu sai wanda ya san darajar iyayensa. Domin kana daraja iyayenka, idan ka ga tsoho kakan girmama shi saboda girmamawa Duk matashin da ga ya fito ya ga tsoho da gemu tukub yana wulaƙanta shi, yana cin mutuncinsa, alama ne da yake nuna bai girmamawa iyayen shi na gida. Haka za ga wasu abubuwa, wallahi akwai wani bidiyo da na taba gani, wallahi abin ya mun zafi sosai a rai. Dattijo ne gashi, wallahi da ƙyar ke iya tafiya, to wani hazaniya ga farin gemu, wallahi kan shi duk farin furfura, hatsaniya ya haɗa shi da wani matashin gaya maka, to sai dattijan sai zagi matashin, wallahi matashin ne yana zuwa ya sa kafa ya kwashe wannan dattijan. Kaga alama ne da yake nuna bai san darajar iyayen shi ba. To saboda haka wannan abu hadisin yana nuna cewa a wato duk yadda ka wulaƙanta iyayen wasu, to wulakantawan yana komawa iya kan iyayenka ne. Shine ma'ana annabi ya ce shine mutum ya zagi iyayen wasu, shi ma wannan din ya zagi iyayensa, shine zagin iyayen naka. Domin da ka zage shi zai zagi naka, kaga yanzu ka jamawa iyayenka zagi. Da haka wannan yana daga cikin musiba, kuma za a rubuta maka zunubi akan haka. Allah ya yafe mana.
Wannan kuma yake cewa, malam, akwai bayanin da kai a farko karatu, a farkon karatu akan gode ma Allah da kuma iyaye. Ya ce to malam, na ji wasu malamai suna cewa ba a ce ma wani, ba a ce ma wani Allah na gode, ba a ce wa wani Allah na gode, sai dai ka ce Allah ya saka da alkhairi. To ka yi mana bayani a kai.
Hadisi ya tabbata daga annabi, annabi ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nasa, man la yashkurun nasa la yashkurullah. Duk wanda baya gode ma mutane ba zai gode ma Allah ba. An fahimta? To shi godiya shi na Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce wa ista'azzana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Ai godiyan ba wai ka zo ka ce ma iyayenka na gode ba ne. Sannan godiyar ma Allah ba wai ka ce ma Allah na gode ba ne. A cikin ayyukanka ne ake so ka nuna ma Allah godiya. An fahimta? Su ma iyayenka a cikin ayyukanka ne ta fuskan biyayya da ya ce anishkuruli wali walidayka. Shukur ɗin shine a gan shi wajen gode ma Allah ta fuskan idan Allah ya baka, domin ai godiyan Allah yana biyowa bayan ya maka wani ni'ima ne. To wannan ni'imar shine bin shi ta yadda Allah ya tsara, ta inda ya dace, ko kuɗi ne ka kashe shi ta inda ya dace, ko lafiya ne ka yi amfani da lafiyan ta yadda ta dace, ko ilimi ne ka yi amfani da ilimin ta yadda da ya dace da Allah ya baka, shine gode ma Allah. Haka nan iyaye wajen gode musu ta fuskan sun tsuguna sun haife ka shine duk abin da ya shafi haƙƙinsu ka tsaya ka musu biyayya a kai, ka musu abin da ka sauke wannan haƙƙin, ai shine gode musu. Ba ana nufin ka zo ka ce to iyaye mama da baba na gode ba, to ka gode musu akan me? Bayan kuma in sun ce ka bari ba za ka bari ba, in sun ce ka yi ba za ka yi ba. Gode yana musu biyayya ne. An fahimta? An dunkule shi ne cikin wa. Amma batun maganan wai wasu malamai sun ce ba a ce ma wani na gode, a'a ba haka ba ne. Ba a ce ma wani na gode. Ya halatta kai godiya ga dukkan wanda ya maka alheri da ya ce, amma hadisi ya tabbata yadda za a yi godiyan shine jazakallahu khairan, kamar yadda annabi ya ce duk wanda ya maka alheri ka ce jazakallahu khairan. Wannan jazakallahu khairan ai addu'a ne, ka yi masa addu'a Allah ya sakan ka maka da alheri irin alherin da kamun. Ina fata an gane wannan shine, wallahu ta'ala.
To malam, shi kuma wannan na ƙarshe ba tambaya ba ce, kamar wani ƙarfafa wani ɓangaren bayananka ne game da abin da ya shafi 'yan fim, cewa a shekaru da suka wuce can a baya za ka ga iyaye da 'ya'ya an haɗu ana kallon fim, amma kuma bai samar da natijar fitsara da lalacewar tarbiyya ba irin wanda na yanzu yake samarwa. Ma'ana ina ga yana referring irin su ɗan wanzan ne ko? Irin su Samanja da shauransu. Shine yake ƙoƙarin ƙarfafa bayananka akan ansa farko da kai na maganan wasa da na'am. So kuma wannan shine na ƙarshe, ko malam zai ce wani abu akai ne?
Shi yasa lokacin da muka tada ƙura na farko akan yan fim, hankalinsu ya tashi. An fahimta? Shi wancan ɗin da ya fito yana ta ƙoƙarin ya kare kansa saboda ana so a lalata harkokinsa. Ko shakka babu mun san mai illan da har ya mutu ba zai manta ba. An fahimta? Saboda illan na farko da muka masa, fim ɗin da yake shirin yi dai bai yiwu ba. Ko yayi? Kaga daga nan dai mun daƙile wata barnan, ko ba komai mun daƙile wata barnan. Sannan na biyu, Ya fito yana cewa faɗakarwa suke, waye mutu ya tashi da wasu wawaye suka zugo shi. Da farko ai bai niyan ya wato ainihin da farko ya nuna cewa shi dan sana'ar da yake yi kenan, abubuwa dai da yake nuna na dama haka. Daga baya wawaye cikin suka zugo shi, sai zo ya taɓa batu, sai ce ai faɗakarwa suke. Sai na ce to ina so da Allah ya bani amsa akan fim guda biyu da yayi, ya ba ma ni nake so ya ba ma duniya amsa, saƙon me yake so ya isar. Na farko akwai Gwaska, na biyu akwai Basaja. Na ce to wani saƙo ake so a isar mana a cikin wannan fim in ban da yaudara da fashi ba abin da ake koya mana? Amsan da ba a samu ba kenan har ila yau na haza. Ɗazu wani muna dab da shigowa karatun nan, shi yasa mu muna harkar da'awa, ko ka zage mu ko ka mana kazabi ko ka ce kuɗi aka ba mu, wannan matsala ka ce, mu ba abin da ya dame mu. Sannan in ka zo dan muna receiving din message kala kala ta zagi da cin mutunci da kuma barazana. Da akwai wanda suka ce sai sun kai ni kotu, sai sun ga bayana, har yau kuma ba a ga bayan nawa ba, kuma ba za su gani ba insha Allah. An fahimta? Sasin wata ma ta turo masa take cewa sai ta kashe duk abin da take da shi in dai akan wani ne nake so in wulaƙanta. Ita ma yar fim din ne, sai ta kashe duk abin da ta tara sai ta ga bayana. To har yau ban sani ba shirin bai yi ba ne, ko har yanzu ba a gama shiryawan ba ne, ko kuma dai har yanzu dai an gane cewa ba zai yiwu a ga bayan nawa ba ne aka ƙyale ni. An fahimta? To idan kuka duba, wani ya kira da ɗazu, muna dab da za mu zo mu fara wannan karatun, sai ke cewa shi mabiyin wane ne, ba sai na faɗi sunan shi ba. Sannan yana yawan sauraron waƙoƙinsa da fina-finansa, ba wanda yake son ne ko manzo Allah ka taɓa yadda yake jan haushi, wallahi sai haka inda ya taɓa wannan mutumin. Ya ce farko da ya fara maganin maganganu na a kansa, ran shi ya ɓaci, ya ji haushi na. To amma duk da haka, duk da ran shi ya ɓace, duk da haka in ya ga wa'azi na sai ya tsaya ya saurara wani abu kuma aka sake faɗi sabo. Ya ce da haka da haka malam, sai da na gano na dawo na fahimci cewa kana kan gaskiya 100%. Yanzu na dawo daga rakiyansa, na goge duk waƙoƙinsa, na dawo Kur'ani kawai nake saurare. Na ce to kaga dalilin da yasa kenan ba ma blocking ɗinku in kun yi zagi. In za ka yi zagi su dubu za mu baka kai tayi, kana da dama. Saboda muna yi ne saboda nan gaba ka fahimta. Wataƙila nan gaban Allah ya sa ba mai blocking naka ba, nan gaban ka fahimta za ka dawo ka gaya mana ka fahimta. Mun san da yawa akwai waɗanda da yawa sun gane gaskiya dalilin wa'azukan mu, kuma wallahi wannan ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Yin Allah ne. Mun san ba mu isa mi ba. To kuma muna kan hakan ne, kuma hakan Allah yake ba mu nasara akai. Mun san muna da ƙalubale da yawa da yawa, wasu suna nan suna shiri mugun shiri akan mu, kaza kaza, a daƙile mu duk, musamman ma yanzu na dawo kan abin da ya shafi 'yan maɗugo, kuma akwai saƙonni masu zafi kwanan nan akan su insha Allah ta'ala. Allah ya shirye da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Abdulrashid Alkasim, Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa a yi haƙuri, a kasancewar yau malamin namu matashi ne, na yi tun ɗazu ina ta kallon kansa ko zan ga furfura, har yanzu dai Allah bai sa na ga ko ɗai ba. To wannan kuma sai ya sa muka zaɓi mu ɗauko wani shi ma wanda bai da furfura ɗin, mu ba shi minti 5, kasantuwar cewa shi ne ya fi mu sanin malam a wannan gurin, zai ɗan yi ta'aliki akan abubuwan da malam ya faɗa. Ku kuma iyayenmu, da na so in gayyato shi Malam White White, to ina dubawa kuma sai na ga ashe ta ɗan fara furfuran, kuma yau muna son marasa furfura. Da haka daga ƙarshe za mu ba iyayenmu su sa mana albarka, su samu wa'annan matasan malamai namu albarka, wanda ‘ya'ya ne a gare ku. Wannan dai shine insha Allahu, wala Allah cikin bayanan shi da Albani zai mana, mu ɗan ji ku ji yadda shi Malam Abdulrashid ya zama ɗa a gare ku. Akar makalla, bismillah. Bismillah malam. Cikin minti 5 ka ci ɗaya.
Masaukin baki ne, na yadda ma ya kai biyu yanzu. Ka san mu muna sauke baki ne. Auzu billahi. Bai gani da kyau ba, kada ba a ce wai ta kunno kai, na ce bai gani da kyau ba. Auzu billahi sabil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'da, wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ba na tunanin an sa sharaɗin kabbara a masallacin nan cewa ba a kabbara ko? Ko an sa? To da Allah ku yi kabbara ma wannan malamin. Yanzu na san ma maza suke sauraron wa'azi.
Ni yana bambance wa'azin maza da na mata. Mata ne su yi muƙui suna tunanin kuɗin adashi ƙila. Amma maza za ka ji kabbara na tashi, ko kuma na ji ana ta yi abubuwan da ya ba abin da yake tashi. Kuma mafi aksari na ga duk irina ne, ba masu furfura ba ne ko? Duk da na ji an ce Malam White White ya abubuwa ya fara sallama. To shi ma saboda farin riga, takalmi fari, wando fari, hula fari, gemun ya ga shi ma bari ya yi matching color. Yana ga shi yasa shi ma abubuwa ya fara canzawa. Amma shi ma dai yana kyautata zaton ƙila sa'anninmu ne hakan nan. Allah ya mana jagora. ‘Yan uwa, wannan bijimin malami muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi. Wato da yana karatu sai yake tuna min wato tarihin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim da ya bi Allah, ya tsaya wurin bin Allah, ya yi gwagwarmaya wurin ganin addinin Allah ya tsayu. Allah sai ya saka mai da ɗansa Annabi Ismail, Annabi Ishaq. Wannan ya ba mu saƙon da za mu karanta mu kalla. Mahaifin malam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Duk wanda ya san shi, duk inda aka gama sallah, duk inda ya samu sallah, to a wannan wurin zai tashi sai ya muku wa'azi, ya muku wa'azi. An jima an yi sallah wani masallaci, zai tashi ya wa'azi. Duk wanda ya san shi, to ya san shi a wurin wa'azi ne, a wurin wa'azi ya san shi. Saboda wa'azin shi sai da ya zama shugaban masu wa'azi na Abuja gaba ɗaya. Da ya riƙe wa'azi a rayuwar shi, ƙarshen rayuwarsa yana hanya ne na za a je wa'azi, mota ta faɗi da su, a nan take mutu. Da Allah ya tashi sai Allah ya bashi ɗan da duk bala'inka kana shiga social media sai ka gan shi yana wa'azi. Yanzu nan kana yin haka sai ka ga hoton shi da wata ƙatotuwar 'yan fim ya mata raddi, ya mata kaca-kaca. Tun daga nan kuma in ka san 'yan fim ɗin sai ka ga har 'yan fim ɗin sun daina yin fim da ita, ta riga ta yi collapse yanzu. Idan ya sa ɗan fim gaba ya mai kaca-kaca da dalilai na Ƙur'ani da hadisi, insha Allahu masu kallon fim sun ce ma wai wane yana fim, mu mun daina ganin fim ɗin shi kuwa. Allah ya sa albarka a cikin karatun nan, da'awa. Da'awar tana tafiya. Duk wani wanda yake sauraron da'awarsa, wallahi zai san cewa to yana da abin kallo da datarsa. Domin yana ɗauko latest.